Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a zango na biyu na hira da muke kai tsaye da wato shugaban kasa na masu harkar damben Najeriya, Tambuwal Dan Sokoto. Kun ji kashi na farko tare da masu Kano YouTube, kuma yanzu kashi na biyu zai dora tare da ni Muzammil Muhammad, wanda ni ne jagoran tashar Dan Sokoto TV. Ciyaman, kun an daki bayani, yayi bayani, an taɓa yan kallo, an taɓa masu kallon dambe, an taɓa makaɗan dambe. Mu dawo kanku wato ƙungiyoyin dambe. Ba ka ganin akwai abin da ya kamata a ce kun gyara rigiza domin ganin tafiyar ta tafiyar da ake buƙata?
Wallahi, kuma na ji daɗin wannan tambaya da kai. Kuma babban matsala, kashi 50 da ke kawo matsala a dambe mu ne.
Rabi fa kenan.
Eh, rabi mu ne. Because mu ne uwaye. Mu ka gyara gidan dambe. Mu ka kiran 'yan dambe, mu ka shirya dambe, mu ka sa a yi dambe, mu ka sa 'yan kallo su ji daɗi. To babban matsalar mu, last year na taɓa wannan magana, don Allah ku gane cewa babu wani wanda arzikin wani yake gare shi sai Allah.
Gaskiya ne.
Where are we? Ya za mu ɗauko hasada da jahilci da baƙin ciki mu samu kanmu? Shekara da shekaru mun kasa gane matsalar mu. Ina son in tabbatar maka, da mun san ciwon kanmu, da mun haɗa kanmu, wallahi da makaɗa da ɗan dambe ba mu yi mana shegantaka, saboda babu wanda ya ƙarfi mu. Don in yanzu mun ka ce ok, yau misali a ce Garkuwan Cindo, mu yi alkawali duk gidan dambe da ajiyar ba mu koma kira ne har shekarar ga ta kare, shi na da wata karya?
Babu.
In ya zo gidanka zai tuɓe ya dambe, mu ci kakkari. In ya zo Kano a ce kashi, in ya zo Lagos a ce kashi, duk inda ya shiga a ce kashi, shi na da wata karya?
To ai kwanakin ba na taɓa jin an ce ƙungiyar na taro ta yi a Abuja domin a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya da za a gudu tare a tsira tare. Ya abin yake?
To wallahi abin kan bai ba har yanzu. Sannan abin da nika so in tambaya duk wanda adda gidan damben Najeriya, I challenge you, wallahi tallahi babu wanda ba a bi ba shi cikin duk mu dukkan munan. Kowa in zai maka ne adalci, babu wanda ya kare dambe lahiya lau ga shekara. A faɗa min mutum guda cikin mu wanda adda gida na miliyan 5 wanda ya dibi ya ce gashi da dambe ne sai shi ina cikin lahiya lau. Don ka sai hili ka aje, gobe ka sai suwa.
Yanzu haka da ake cewa shugaban ƙasa na masu harkar dambe, ana baka bashi?
Da wallahi an bi ni bashi bana akan dambe, wanda yake ba ku haka ya kamata ba. Ya kamata ce in an tashi dambe a ce yau Dan Sokoto na da wani abin da suka gwadi shi, ce yau gashi shi shika alfahari da shi zaman damben da ya Katsina.
Yanzu kana ganin dan uwanka Ali Zuma shi ma za a bi shi bashi?
Wallahi ana bi ne, wallahi ana bin Dan Liti, wallahi ana bin Bambarewa. Bari in baka misali, a ta yi yanzu ana dambe Sokoto?
Ba a yi.
Ana dambe Kaduna?
Ba a yi.
Ana dambe Niger?
Ba a yi.
To misa aka yin dambe? Duk wanda ya saba da dambe, yana da gidan dambe, bai son a cewa bai dambe.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu san ciwon kanmu, ya kamata mu san kowa da yanzu ni ina Katsina, Dan Liti na Kano, Ali Zuma na Abuja, Ɓanɓarewa na Nasarawa, Aminu Goje na Lagos, Sha'ibu na Niger, Fiyalu na Kaduna, Anas na Zaria, Faruk na Birnin Kebbi. To menene na problem? Inda at the minimal distance shine tsakanin Katsina ko shi over 180 kilometers.
Tsakanin Ali Zuma da Ɓanɓarewa shine ba kowane.
Shine ya kowane shortage. To su kaga damben su shi ba dambe ne mai wata tension ba, saboda dambe ne wanda kawai ranar Asabar, ranar da ake yi.
A sati sau biyu.
A sati su biyu ake. So duk abin da za ka yi, baka da Monday, baka da Tuesday, baka da Wednesday, baka da Thursday, baka da Friday. So Saturday za a dan shigo a dan warming up for Sunday. Shine sa kaga suna aza kuɗi, kuma wannan ma suna ta yin wannan abin da suke yi domin su ga ko za su samu wani abu. Amma wuce idan kana ganin kayi abu don son kanka, kayi hurting ɗin Tambuwal, to gobe wurin son kanka za ka hurting ɗin kanka. Yanzu mu Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ko wace rana sai mu yi dambe, kowace rana sai mu yi dambe. Ga damana a gwace da ruwa, a yi mi, a yi mi. Amma yanzu in ni roƙa ko ni ba ɗan dambe kuɗi, ni ce zo gida na yi min dambe, za ka ga wani mai gidan dambe ya kira shi don in yi kunya, in yi hasara, shi shi ji daɗi. Ya business Turawa ba haka suka business ba. Mutum 100 suna business. Yanzu bari baka misali, ga mawaƙa nan na Hausa.
Gaskiya ne.
Eh, ga sunan, they are fine.
Ga sunan they are okay. Za ka ga sun haɗu da junansu, sun yi creating a concept wanda za su samu wani abu. Ba a hana Gazalimi ya samu, Gazali bai hana Sani Danja ya samu, Sani Danja bai hana M Sharif ya samu.
M Sharif.
Kuma zai duk ga sunan.
Ba ka zage ba. Na son buɗe nan ya ci gaba.
To, abu guda kawai za a yi Mozambique, abu guda kawai za a yi Mozambique a gyara shine sai mun ɗebe san rai.
Na.
Yanzu ka diba, akwai Passion.
Damban Fashion.
Akwai Kukubima, akwai MTN.
Kukubima. Gaskiya ne.
Akwai irin su BUA.
Akwai su wannan Pop Cola.
A Pop Cola, Peerless.
Duk ga suna.
Duk ga sunan. Mu ya kamata a ce sun ba talla, tunda duk abin da suka magana energy ne.
Gaskiya ne.
Mu ka disposing energy.
Wannan ka taɓo min inda yake min kaikai. Na daɗe ina da tambayar nan a raina. Ciyaman, kai Bahaushe ne cikakke, dan asalin jihar Sokoto kuma mazaunin Katsina. Dan Liti dan asalin jihar Kano ne. Aminu Goje dan arewa ne cikakke. Ga sunan, amma abin mamaki sai muka samu fitar wani inyamuri wanda yake zuwa ya ɗauki, in ya zo gidan damben mutum ma kuɗi zai kashe ya baka. Burinsa kawai bidiyo ya ɗauki nauyin komai da komai ya tafi. In ka zo ka duba aikin da yake wa damban ko inda yake ƙoƙarin ɗaukaka damban, wataƙila ku Hausawan ba kowa ke ƙoƙarin haka cikin
To ai don shi na an kara mana saboda babu ilimi da saurai. Yanzu ba mu muna da ƙungiya guda, duk inda mun ka shiga duk Najeriya babu inda ba a saurare mu. Yanzu dibi, an yi siyasa shekara 8 an ƙare, ba mu samu komi ba, kowa bai samu komi ba, babu wanda buƙata ta tafiya. Gwamnonin gana mu suna son dambe, suna kallon dambe, suna son a girmama al'adarsu. Babu gwamnatin da ba ta son a tara mata matasa a ba su social recreation, amma ba mu samu ba. You understand? Yanzu a ce Peerless bai san da mu ba.
Gaskiya.
Eh, BUA, Dangote Cement, Dantata an samu, duk ba su san da mu ba. Eh, MTN, Glo, B-Mobile, Etisalat ba su san da mu ba.
Me jawo haka?
Saboda jahilci da kowa kai ne shi kaso. Yanzu da a kira dan Sokoto da ɗan Liti mu haɗu tare, kayan son kai mai gidan dambe, wani ya zo ya baka 500,000, shi unwani da gidanka, shi unwani da yaranka, shi ta shi samu miliyan 5. Idan mun ka ce no, kowa taho shi wa ƙungiya, sai a ce ok, yau Kano za a taruwa, amma ƙungiya za a ina layi a ce an kare, kowane mu ya samu wani abu. Yanzu duk da matsala gare ni, ƙungiyar mu ta masu gidan dambe ba ta iya taimaka min ko da rance ko da kyauta a samu naira miliyan 1 a yi supporting dina. Ya kamata a ce we are much more than that. Ya kamata a ce we are far above wannan abin.
To wani hanyoyi kuke kirkirar samu a matsayin shugaba?
Ni wallahi Hanya guda zan faɗa muku, ku masu gidan dambe, sai kun ɗebe babu jahilci a cikin ku. Yanzu ba jahilai kuke ba. Kwas shekarar 15, 20 yana sana'a, ya kamata a ce ya santa. We need to come together as one. Shawarar ma da nika so in bai shine, idan aka buɗe season, wannan season ya zo bayan sallah, kowa shi ta na san akwai matsaloli here and there. To bayan an yi sati 3 ko wata ɗaya, a tashi gaba ɗaya mu game mu tai Kano, mu tabbatar da bamu barin Kano sai mun aji naira miliyan 1.5 na ƙungiya. A yau Katsina a kwana 3 a samu 1.5 miliyan aji. Mu je jeje mu samu 1.5 miliyan mu aji. Mu tai Marabaya a samu 1.5 miliyan mu aji. Mu je Birnin Kebbi mu samu 1.5 miliyan mu aji. Mu je Niger mu samu 1.5 miliyan mu aji. Mu zo Zaria mu samu 1.5 miliyan mu aji. Ya zama to ƙungiyar mu tana da miliyan 10. Idan ƙungiyar mu na da miliyan 10, na faɗa maka, I bet you as a company muna iya zuwa mu ga kowa. Muna da capacity da muka taimako ko da mu, ba sai wani ya ci bashi ba, ba sai an kama wani an kai police station ba, ba sai an sai da gidan wani ba, ba sai wani ya sai da mota ta ba, a'a. Kuma muna da ƙarhin da muka yi faɗa da kowa. So wannan shi ya kamata mu yi, mu taimaki junanmu, mu ji tausan kanmu. Mene ne kake jin daɗi ni ban dambe kai kana yi? Kana ganin don ban dambe Allah zai ɗauki arziki na shi baka? Da ina yi da ban yi, abinda Allah ya kaddaro ka samu shi za ka samu. Waɗannan ma 'yan dambe mu taimake su, they are lost. Mu bar ganin su mu mu, mu aji laifukan da sun kai muna, mu ji tausan su, mu yi revive them. Yanzu ba ka ganin dan ƙwallo ka mutuwa, wani coach ya sai shi, ya zaunar da shi psychologically, ya mai da shi down into limelight?
Gaskiya ne.
Yanzu ba ka ganin Yadda abubuwan ka faruwa. So ya kamata yanzu idan dan damben mu is lost, yanzu ba ka gani abin da ni ma Garkuwan Cindo lokacin da za mu na festival, kowa na ganin Garko ya mutu. Ni ko ni na san yana da capacity, ban ɗauko shi mun ka to da shi ba, bai ci gold medal ba?
Ya ci.
Bai je can wurin Gombe Fashion ya ci ba?
Ya ci.
So da ya samu wannan full support, wallahi mutane na son dambe ne. Wallahi dan dambe ne mai able quality, amma akwai jahilci, akwai rashin ilimi. So tun da mun gane matsala ce, mu yi ƙoƙari mu duka mu aza shi ga hanyar da ya kamata ya yi. Jin daɗin mu ne, jin daɗin shi ne, jin daɗin kuma ku yan kallo ne. Amma mu rage wannan shirmen, wallahi ba mu samu komi. Wallahi ƙarya kuka yi, wahala muka yi. Mun koma maruka wanda ya himu muna biyatai, wanda mun kai muna biyatai. Ba ni son Tambuwal. Yanzu misali, look at saga ta Autan Mamman. Yanzu look at Autan Mamman, for example. Autan Mamman is one of the best player wanda duniya ta sani, duniya ta yi recognizing ina kudu na buƙata ta. Yanzu gane ya samu matsala because sanda yake in time mutane sun ƙi bari ya gane abin da gaskiya. An ɗauki ƙeya, an ce ɗan Sokoto bai so ne, ya mai magani an buge shi. An ce ɗan Liti bai so ne, an ce wani bai so ne, wani ka so ne, wani ka so ne. An hana shi ya yi abin da adadi. To ga matsala ta same shi, kuma yanzu mu ba a taso mana da shi a ce mu
To ba ka ganin waɗannan da suke cewa wani bai san ka, wani bai san ka, ba su ɗauki ɗauki ne maganinsa ba?
Amma dai is not doing fine, don ya problem ne bai kamata a ce ya kai har yanzu bai warke ba.
Ya kusa wajen wata 4 ko.
To yanzu da a ce muna tare, mun san matsala ta yi, ya san girman mu, mun san nashi, ta ya za a yi mun ƙyale shi haka? Sannan ku yan damben da so in gaya muku, duk wani mai son ku a gidan dambe bai ba. Sai a ce wai wani yaron wani ne, yaro wani yaro ne, wani bai tahowa sai da wani, wani bai son babu wanda ba yaron mu ba mu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni Tambuwal ban san gehen da nake ba. Ni Billahi lazi la ilaha illa huwa, ban san gehen da nake ba.
Ba arewa ba. To su tare kuma gidan ba ka ce ka koma kudu kuma a cika cika ta ka.
Ni ina business ne. Yanzu a Katsina zaka ga ina siding Gurmaɗa don an yi su yawa. Idan an ka zo dambe inda majority shi ban zuwa can, sai in dawo into minority.
Saboda balance.
Saboda balance equation. Zaka ga ina shugaban dambe, amma ina ɗaukar kuɗi na 10,000 20 ina zuwa mai yan dambe, na mai su abokaina, har kuɗi nika ba su in ce su su da yan mata. Yanzu in ce kai wacce a yare ka ke gashi ta ki kitso. I am trying to bring them closer to me, to make them friends. Yanzu duk yaran gadi ya kamata a ce sun yi aure, suna da gidajen da ya kamata su zauna, amma they are divided. Ka zo kai mai gidan dambe, ka zauna ka ce ma dan dambe Tambuwal ya ma magani, ka wani ina ci gaba takkace gidan Tambuwal. To in gidan Tambuwal arziki ne kiwa, so ka yi na arzikin shi. Yanzu me zai hana a ce duk duk?
Yanzu ciyaman, kai a ɓangaren ka baka taba cewa nan da baka je gari kaza ba?
Ni wallahi ban taba ba. Ni wallahi sun sani, ka tambaye su, tsakanina da Allah, kuɗi na ma dan da ka an sa ya bar ni ya taya tambaye su. Babu abin da ba su yi min ba, na ƙyale su saboda ina ganin ba haka ya kamata a yi ba. To a faɗa min wanda ya ce alhamdulillah yanzu cikin mu on this cashless policy, a faɗa min wanda ya ce alhamdulillah. Mutum guda shi. To wa adda motar miliyan 5 shi gwada da ita.
A duk yan dama ko masu?
Masu gidan dambe ma, wa adda mota ta miliyan 5?
A jihar Katsina akwai wani mai continue discussion, Tambuwal ɗan Sokoto.
To ni ka ba ko kawo ni, ni ma'aikaci ne. Ni wallahi ba ga dambe da dogara ba. Wallahi ni ba mun dambe, wallahi billahi wannan mota da ka gani to ba da dambe ne sai ta ba. Ni wallahi dambe bai taɓa bani naira miliyan guda ba. Tunan da ni kai ne, I said it to everybody. Ni ina son ina yin koshi buge. Yanzu ba ga dubar majority ga sun koma yan gala ba. Ha, Ali Zuma yana da buge-buge ne, yana da relationship da gwamnati.
To ciyaman.
Yana gala, yana nan, yana da gidajen dambe da yawa, amma dai shi dawo shi waɗa mai ya dogara ga daidai. Kuma wani girma yi ya ba da 500,000, ya ba da 1 million, ya ba da mi, ya ba da mi. To a waɗa min har yanzu ga wani ɗan dambe ya girma ko ga wani ɗan kallo ya girma? Mu ba mu so na yi, wani bai so na yi, muna faɗa da shi mu wuce shi ɓace mu. Yanzu ji abin da mun ka te mun kai a festival, muna ta faɗa, gashi duk mun dawo mun ci gold medals ɗin. A faɗa min wace jiha ta biya, wace jiha ta ba mu wani abu? Duk Najeriya, Kano ta ci, ni na ci, shi ya ci. To a faɗa min wani na ya samu wani abu? To amma sadda muna can kowa na iya kashe wani, kowane mu bai kamna wani, muna kwaɗa seriously. Har 'yan dambe kun sa su cikin kwaɗa.
Wanda yake is not wrong. We are the leaders, we are the masters. We put them through, we tell them the truth, we mobilize, we created, we put on the culture. We are trying to imbibe, to make people believe in our own culture. We modernize ga kunan with YouTube and everything. We create relationship, but yet mun kasa yin abin da za a yi mu taimake kanmu.
Ta ciyaman, wannan batu da ka ɗauko mai tsawo, ko in ce mai faɗi, akan ku ƙungiyoyin dambe, ga kuma batu da kai akan makaɗa. Yanzu idan muka dawo misali, akwai abubuwan da suke su ma kamar dai harkar damben ko baya rasa nasaba da yadda asalin tushen damben yake da alama, tun da za ga rigima da makaɗi da ƙungiya baya karewa, rigima ƙungiya da ƙungiya baya karewa. Yanzu ma ta taso ba ƙungiya ba makaɗi ba, a'a, ɗan kallo da ɗan kallo sai ya ƙara ta samun saɓani.
To ai wannan shine ci gaba. Idan Gurmaɗa da Kudu na faɗa, ci gaba ne, meaning kowa yana kare nashi. Man United da Arsenal, we are like enemies. Ni Man U fan ne. Ni in ni ga dan Arsenal muna faɗa, dan Arsenal bai son dan Man U, dan Barcelona bai son dan Real Madrid. That is the best. Amma the funny of yan dambe, akwai shugabanci a kudu, akwai shugabanci a Gurmada, akwai shugabanci a arewa, to sai kaga tsakanin su suka faɗa. Menene dalilin faɗa?
Shi ne a yi abu da nake so mu ji daga ɓangaren kama ɗanka na shugaban ƙasa na masu harkar.
To
wani sa'in tsaka wanda ka baka bayana Arsenal ne da Manchester ko Madrid da Barcelona, a wanda za ga nan an ce arewa kowa sarki sai mai sallah, Jamus ba ta ƙasa. A wannan gidan a nan wuta take ci. Sai ka ji bakuri ya cewa wannan mu babu ruwanmu da abin da ke faruwa, faɗan da babu da kallo gare shi. Haka ma Gurmaɗa, sai ma ka ji shi bakuri ya ce su alhamdulillah suna jagoranci guda ɗaya da ba a samu matsala.
To kaga wannan duk ba ci gaba ba ne. Idan babu arewa, ina kudu? Idan babu kudu, ina Gurmaɗa? A kuma I'm sorry to tell you, ku shugabanni na kungiyoyi, ko ke shugabanni na Yan kallo, shi Allah shi ka bawa, kuma shi ka ba da ɗaukaka ga bawa.
yan kallo.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara da Argungu. Ga aikinka.
Ya mai sama ya